العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na takwas a karatun littafin Al-Mu'taqad Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al'allama Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 19 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1445, daidai da 27 ga watan 4 miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na 17, inda malai yake cewa: wa hadha tauhidu, tauhidul uluhiyya, huwa alladhi waqa'at fihi al-khusumatu bayna ar-rusuli wa umamihim. Malai cewa hadha tauhidu, shi dai wannan tauhidi din wanda muke akan bayani game da shi, tauhidul uluhiyya, wanda shine tauhidi na uluhiyya, huwa alladhi waqa'at fihi al-khusumatu bayna ar-rusuli wa umamihim, shine tauhidin da aka samu jayayya, aka samu rigima tsakanin annabawa da al'ummominsu. Idan ba ku manta ba, muka ce tauhidul uluhiyya shine a kadaita Allah a cikin ibada, wato bayi aikin da za su yi, ibadar da za su yi, ya zamanto Allah kadai suke yi ma. To wannan ne abin da al'ummomi suka yi jayayya da annabawa a kai, na cewa Allah kadai ya kamata a bauta ma, shi kadai za a yi ma sallah, shi kadai za a yi ma yanka, shi kadai za a kira idan an shiga matsala, shi za a roƙo idan ana son a nemi biyan buƙata, shi ne za a yi ma yanka, shi za a yi ma bakance, da shi kadai ake rantsuwa, gurin shi ake neman ceto da sauransu. To sai zamanto al'ummomi da yawa ba su karɓi abin da annaba suka zo da shi ba a wannan babin. Wannan sai gadar da jayayya, wani lokaci ma har ya gadar da yaƙi tsakanin annabawa da mabiyansu. Akan wannan ne aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhudu, aka yi yaƙin Al-Ahzab da sauran duk yaƙunan da aka yi a musulunci. Malai ce huwa alladhi arsala Allahu rusula, shi wannan tauhidi na uluhiyya shine tauhidin da Allah ya aiko manzanni min ajli bayanihi, don su yi mutane bayani akan shi dalla dalla, filla filla, su ce abu kaza shirka ne, Allah baya so, abu kaza ibada ne, Allah kaɗai ya kamata a yi ma. Wadda'wati ilaihi, kuma shi ne tauhidin da Allah ya aiko annabawa su kira mutane zuwa gare shi. Wa anzala kutuba fi taqririhi, kuma shine tauhidin da Allah ya saukar da littattafai domin tabbatar da shi: At-Taura, Injila, Zabura, Alqur'ani da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Babban abin da littattafan suka sauko su yi bayanin shi shine tabbatar da wannan tauhidi ne, wa tawdihihi, da kuma bayanin shi, wato ayi bayanin shi ya hito sarari, ya zamanto a bayyane, a fili, kowa ya fahimci abin da ake cewa. Na kaga in kana bayanin tauhidi, to ba a son dunkula bayani game da tauhidi. Tauhidi bayanin shi ake dalla dalla, ya hito sarari, kowa ya fahimci ga abin da ake nufi, wanda za ya bi ya bi, wanda zai kaucewa ya kauce. An fahimci wannan? Wal ihtijaji lahu, sannan kuma Allah ya saukar da littafai ne domin kafa hujja akan tauhidi. Za ga cikin Alkur'ani mai girma da dukkan littafan da annaba suka zo da su, za ka ga cewa akwai ba tauhidi kariya da kawo hujja, a ce Allah maɗaukakin sarki shi ya kamata a bauta ma shi kadai saboda hujja kaza da dalili kaza. Wani lokaci hujja ta shari'a, wani lokaci dalili na hankali, wani lokaci da buga misali, wani lokaci da ba da labari, wani lokaci da kausasa magana, wani lokaci da lausasa magana, da uslubi da salo daban-daban.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: walaqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, mun tayar, mun turo, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, mun aiko musu da ɗan aike, mun aiko musu da manzo, mun aiko musu da annabi wanda zai kira su zuwa ga Allah. Duk wata al'umma, saboda kar ma ka zo gaban Allah da wata hujjar cewa baka ji wa'azi ba, baka ji saƙon Allah ba. To annabawan idan sun zo, a ni'budullaha wajtanibu at, sukan ce mutane ku bauta ma Allah, ibada kenan, ku yi ma Allah sallah, ku yi mishi azumi, ku yi yanka saboda shi, ku kira shi, in kun shiga bala'i ku nemi taimako a gurin shi. A ni'budullaha kenan, ku bauta ma Allah shi kadai. Wajtanibu at, ku nisanci bautar duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba. Kada ku bauta ma annabawa, kar ku bauta ma manzanni ko mala'iku ko waliyai ko kabari ko aljani ko rana ko wata, dukkan abin da ake bauta ma da ba Allah ba, ku nisance shi. Waɗannan gimshiƙan guda biyu ko hika-hikan guda biyu, akan su ne da'awar annaba take tahiya: tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai, rosa bautar duk abin da ake ma ibada da ba Allah ba. Kuma ko kalmar shahada ai waɗannan su ne gimshiƙanta. In ka ce la ilaha, ka ce ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaske bisa cancanta illallahu, sai dai Allah shi kaɗai. Kaga gimshiki biyu kenan: tabbatar ma Allah ibada shi kaɗai, kore ta daga duk wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Da haka a da'awar tauhidi ba zuwa kawai ake a karantar da ibada ita kaɗai ba. Za a karantar da ibada, amma kuma a ɓangare ɗaya sai an rusa shirka. Haka a da'awar tauhidi ba ana rusa shirka ne kaɗai ba, in an rusa shirka sai an tsayar da tauhidi kuma. To kuma wannan da'awar ita ce ta duk wata da'awa wahala, ita ta duk wata da'awa wuya, saboda in dai kana kira zuwa ga tauhidi kana rosa shirka, to dole za ka samu mushrikai sai sun yi adawa da kai, sai ka yi baƙin jini idan baka yi anniya ba, sai ka yi mugun suna, sai an yi ma ƙazahi, sai an ma ƙarya, sai an juya maganarka. Saboda me? Kana faɗa da abin da son zuciyar mutane ke son bi. Amma duk wanda za ya zo kai ta wa'azi, kai ta ba mutane dariya zalla, ko ka zo kai ta wa'azin arwalla, ko kai ta wa'azin aure, kai ta wa'azin soyayya, kai ta komedi, to za ka ga in kai wa'azi guda a shahinka na Facebook sai ga an ce mutum miliyan 1 sun kalla, saboda suna kallo ne don su yi dariya kawai. Akwai wa'azin da wanda ya ɗora shi a istaci din da wanda ya kalla duk don su yi dariya ne. Kaga wannan ba shine irin wa'azin annabawa ba. Wa'azin annaba shine wanda idan ka ji zaka ji cewa an taba ka, da gaske ake. In kana laihi ka bari, in kana yin daidai kuma ka ci gaba, ka gode ma Allah. Wannan shine wa'azi na gaske. Amma wa'azi ba wasa ba ne, ba komedi bace, ba ban dariya ba ne, ba kissoshi ba ne da labaru. Ka zo ka zauna kai ta labaru, abin da ya faru a unguwarku, abin da ya faru a gidanka, abin da wani ya kira ka ya gaya maka, kai ta cika labaru. Al'umma na nan kuma tana shirka. Waɗansu na nan suna bautar aljannu, waɗansu na bautar shehinnai, waɗansu na ɗaukar matsayin Allah suna baiwa malamansu. Kai kuma kana nan kana ta wa'azi, kana komedi, kana ban dariya. Kaga wannan ai musiba ce. Ba shi ba ne abin da Allah ya aiko annabawa da shi. Karanta Qur'ani man, kaga Qur'ani da irin wannan kissoshin na banza ne? Kaga Qur'ani da salon wa'azin ban dariya ne? Kaga Qur'ani kullum wa'azin aure da soyayya kawai yake yi? Babban abin da Qur'ani ya yi bayani akai shine tauhidi. Ko hukunce hukuncen aure ake, sai kaji an tsaya ana bayanin tauhidi a ciki. Da haka shari'ar musulunci ta zo da duk waɗannan babuka: aure, arwalla, sallah da sauransu. To amma ba su kaɗai ake kiran mutane zuwa gare su ba, saboda babban gimshikin shine tauhidi. In bai zaunu ba, aurenka a banza yake, arwallarka a banza take in tauhidinka bai gyaru ba, sallarka ba za ta karɓu ba inda kana da shirka. Da haka dole a tsaya a yi bayanin tauhidi, kuma a nuna ɗan yatsa ga irin shirkar da ake yi a garinku. Ba wai za a zo ana wa'azin tauhidi ne a ita mazancin gumaka, kai kuma baka ma taɓa ganin gumkin ba. A garinku ko a al'adarku ko a yankinku wace irin shirka ake? To irin wannan shirkar ake bayani kanta, saboda ka fahimci cewa menene tauhidi din. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aiko gabaninka kai Annabi alaihi salatu wassalam wani manzo daga cikin manzanni, illa nuhi ilaihi, face muna wahayi zuwa ga wannan annabin ko wannan manzon, annahu, cewa la ilaha illa ana fa'budun, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaske sai dai Allah. Allah ya ce fa'buduni, ku bauta mini. Wato duk annabin da Allah ya aiko, sai Allah ya mishi wannan wahayi: ka gaya ma mutane ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaske sai Allah shi kadai, da haka ku bauta ma Allah. Duk wani annabi ya zo da wannan saƙon. Ba wani manzo da Allah ya aiko wanda bai zo da karantarwar tauhidi ba. Ko mecece matsalar al'umma, sai an haɗa mata da karatun tauhidi. Shi yasa in ka duba zaka ga akwai annabawan da a cikin al'ummar su sun shahara ne da liwaɗi, kamar Annabi Lut. Akwai annabawan da a cikin al'ummar su an shahara ne, al'ummar ita al'ummar ta shahara ne da algushu, tauye ma'auni, irin su Annabi Shu'aib. Akwai al'ummomin da al'ummar su ta shagaltu da waɗansu ababe mara kyau, to amma ko sun zo sun rosa waɗannan miyagun ɗabi'un, to bayan an kafa tauhidi ne. Da haka in dai ya zamanto ana wata ɓanna, ana zina, ana caca, ana shan giya, ana sata, ana yawan sakin aure, wannan duk ba uzuri ba ne na ce ba za a yi karantarwa zuwa ga tauhidi ba. Saboda shi tauhidin ma in ya gyaru, waɗansu zunuban da kansu mutum yake barin su. Kai da kanka akwai abin da tauhidin ka ya ginu, shi tauhidin ka zai hana ka aikata su ma. Amma idan tauhidin bai faru ba, in bai ginu ba, da wuya mutum ya iya gyara waɗannan ababen. Da haka dole sai an kira mutane zuwa ga tauhidi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, yunazzilul mala'ikata, shi Allah shine ke saukar da mala'iku, bin ruhi, da wahayi, min amrihi, daga lamarin shi, wato hukuncin shi da hukunta, ala man yasha'u min ibadihi, akan wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Wato Allah shi ke zaɓar waɗansu mala'iku, kamar annabi, kamar mala'ika Jibril, sai ya bashi wahayi. Wannan wahayin ya ce ya je ya saukar da shi ala man yasha'u min ibadihi, akan wanda ya ga dama. Shi Allah ya saukar, shi Jibril ya saukar da wahayin ga wanda Allah ya ga dama daga cikin bayin Allah. Sai ya je ya kai ma annabin ko manzon, ya kai mai wahayi. In ya kai mai wahayin, me zai ce? An anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, akan cewa su yi gargaɗin ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kadai, fattaqun, ku ji tsoron Allah. Ashe kaga duk mala'ika, duk annabi kai, duk manzo wanda aka kai ma wahayi, to ka'ida ta farko da za a gaya mai kenan: kai ma mutanen ka gargaɗi kar su bauta ma kowa sai Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da ya aiki Mu'adhu dan Jabal zuwa ƙasar Yaman, da ya ce ka je kai musu wa'azi, ka kai musu musulunci, bai ce in ka zo ba ka fara da sallah, ko in ka zo ka fara da hukunce-hukuncen aure da saki, ko hukunce-hukuncen kasuwanci. A'a, ce ai falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. In ka zo, abin da farko da za ka fara kiran zuwa gare shi ne kalmar shahada, tauhidi. A wata riwaya, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Abu na farko da zaka ce su yi shine su bauta ma Allah shi kadai. Saboda wannan ibadar, wannan tauhidin, ita ce abin da duk abin da za a yi na addini a kan shi yake ginuwa. Musulunci na da rukunai guda biyar. Kalmar shahada ita ce ta farko. To in bata ginu ba, da sallah da azumi da zakka da hajji duk ba za su zaunu ba. Sai tauhidi ya zaunu ta kwana, sai an wayi gari babu shirka. Saboda idan kana shirka kana sallah, aikin banza kake yi, Allah baya karɓa. Idan kana shirka kana zakka, aikin banza kake yi. Kana shirka kana azumi, wahala kawai kake. Kana shirka kana hajji, wahala kawai kake. Dole sai ya zamanto kana da tauhidi tsantsa, sannan in kai sallah sai ta karbu, sannan Allah ya karɓi zakkarka da hajjinka da umararka da sadakarka da karatun qur'aninka da duk sauran ibadun da za ka yi. Mala ya ce waftataha bihi rusulu da'watahu.
Kuma shi tauhidi shine abin da annaba ke buɗe da'awarsu da shi, shine makullin buɗe da'awar. Jawabi na farko da ake buɗe taron da'awa da shi na annabawa, ko kiran da'awa da shi na annabawa, shine kira zuwa ga tauhidi. Waftataha bihi rusulu da'wata qaumihim ila Allah, da shi annabawa suka buɗe da'awarsu da suka kira mutanensu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa kullu rasulin, duk wani manzo daga cikin manzanni, ya qulu li qaumihi, zaka ga in ya zo yakan ce ma mutanen shi, u'budullaha, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautan da ya cancanta ku bauta ma sai dai Allah shi kadai. Qalaha Nuhun, annabi Nuhu ya gaya wa mutanen shi wannan maganar, wa Hudun, haka annabi Hudu, wa Salihun, haka annabi Salih, wa Shu'aibun, da annabi Shu'aib, wa kullu rasulin, da ma duk wani manzo da ka sani, da ma wanda baka san shi ba wanda Allah ya aiko shi, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina, tsira da amincin Allah ya tabbata akan annabawan nan gaba ɗaya. Ashe kaga in ka zo ka tara al'umma kace kai malami ne, kana da'awa, kai mai karantarwa ne, sai aka wayi gari baka karantar da tauhidi, to hanyar ka daban ta annabawa daban. Su annabawa da tauhidi suke fara. Jahilai sun gallabi masu da'awa, su ne ke gaya maka wai a irin wa'azin da suke so kai musu. An fahimta? Har ga an waye gari waɗanda ba su yi karatu ba su ne ke yanka auna wa'azin malamai. Yawa malam, wannan irin wa'azin bai dace, ga irin wanda ya dace. To kai asuwa mi ka karanta balle ka iya auna wa'azin malamai, ga wanda ya kamata ga wanda bai kamata ba. To shikenan sai malam din ya sauka kan kujerar mai ya baka ka hau, tunda kai ka san yadda ya kamata a yi. An fahimci wannan? Da haka ita da'awa in dai irin ta annabawa ce, to ana yin ta ne kan ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Da'awar annaba ana yin ta ne kan ilimi. Kuma abu na farko da ake wara shine mai tauhidi. To da yawa daga cikin mutane in ana zancen tauhidi sai mutum ya rinka ce ai shi ya fahimci tauhidi, ai in dai a ce la ilaha illallah ne duk muna gai, to me fassarar ta? Ka san me take nuhi? Me ma'anar la ilaha illallah? To sai kaga cewa mutum yana furta ta ne amma bai ma san me take nuhi ba, saboda zai ga la ilaha illallah, zai karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallah, zai karanta tahiyya akwai kalmar shahada a ciki, yana ida kamin azhar kuma ya je wajen boka, kuma a zo a yi qad qamatis sala, qad qamatis salatu, kuma ya kabbara Allahu akbar. Kaga wannan bai san me ma'anar kalmar shahada ba, bai sani ba. Ko ga mutum dan bori ne, yana bori kuma yana sallah, bai san me ma'anar kalmar shahada, bai san ma'anar la ilaha illallah ba. Yana cewa la ilaha illallah, ya ce bori ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma sai ya je, kuma ya zo ya ƙara la ilaha illallah, kuma ya je. Haka bai san me ma'anar ta ba, bai san me ma'anar ta ba. Shi yasa mutane su daina yaudarar kansu, su rinka cewa su sun fahimci tauhidi, su sun gane tauhidi. Akwai saura. Tauhidi har a mutu ana karatun shi. Abu na ƙarshe ma da ake so kai in ka zo mutuwa tauhidi ne, shine ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Kalmar ƙarshe da ake so ka gai ka bar duniya ita ce tauhidi. Da haka tauhidi cikin shi ake tun da ka zo duniya, kuma har ka mutu akan shi ake son ka mutu, kuma karatun shi bai karewa, bai karewa. A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah da yake so ya nuna ma mutane cewa tauhidin nan akwai ragowa, duk in ya zo yana karantarwa sai an sauke littafin tauhidi sai ya ce to a maimaita littafi kuma. Suka ce malam, karatun tauhidin nan bai karewa, an sauke an dawo, an sauke an dawo. Hada tauhid fahimnahu, wannan tauhidin mun gane shi. Sai ya ƙyale su. Wata ran sai ya musu wata tambaya wadda ta nuna ba su fahimta ba shi. Ya ce mutum biyu ne suka yi laihi, ɗaya ya je ya ɗauki kaza ya yanka ta ga wani wanda ba Allah ba, ɗaya kuma uwar da ta aihe shi ya alfasha da ta. Suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwar da ta aihe, ya ce eh. Ce to ɗayan kuma ya yi yanka saboda wanda ba Allah ba. Wannan inna lillahi da istirja'i din da subhanallahi da la hawla wala ba su yi wannan ba. Sai ce kun ga wannan ya nuna ba ku fahimci tauhidi ba. Da kun fahimci tauhidi, Da kun gane cewa wancan da ya yanka kaza saboda aljani ko saboda wanda ba Allah ba, shi kwake ta musulunci ne gaba ɗaya yanzu. Ridda ce, kafirci ne, ba musulmi ba ne, ya tashi daga musulmi. Amma wancan da ya alfasha da uwar da ta aihe shi musulmi ne har yanzu, amma ya aikata babban zunubi. To amma sanin tauhidi ke saka gane wannan zunubi ya yi girma sama da wannan. Kuma ka kalli rayuwar al'ummarmu yanzu, idan mutum aka ce yana harkar sihiri, yana harkar bokanci, ko a ce misali yana mu'amala da harkar shirka, yadda mutane ke kyamar shi ba ta kai ba irin yadda suke kyamar mai shan giya ko ɓarawo ko kuma ɗan fashi da makami. Idan ɗan shan giya mashayi in ya zo neman aure, za ka galibi mutane suna kyamar shi, sai ɗaiɗaiku shi kai wani mashayi ne ya ba shi aure. Ko aka ce shahararren ɓarawo ne, in ya zo neman aure sai a ce me, a ba mu ba shi ɓarawo ne. Ko ɗan ta'adda ne mai fashi da makami, ce a wannan ɗan fashi ne da makami, ba za mu ba shi ba. To amma za su ga wani ya zo neman aure, kuma an san yana zuwa gurin bokaye, an san yana yanke-yanke da bokaye da malaman tsibba kasa shi, kuma akan ɗauki matar aure a bashi. Wanda a musulunce da ɓarawo da ɗan giya, mashayi da mai hoshi da makami, in an ɗaura aurensu da mace musulma, auren ya ɗauru, sai dai fasiki ne ta aura. Amma shi wannan mai zuwa gurin bokaye, ana sa shi yanke-yanke wurin malaman tsibbo da binne-binne, shi an ɗaura auren bai ma ɗauru ba ne don mushirgi ne shi. A bayan mutane ba sa kyamar shi, musamman in mai kuɗi ne yana raba 'yan daloli, yana watsa tsaba, gani ake mutumin kirki ne. Duk binne-binnen da za a yi da tsahe-tsahen da za a yi, ba mai kyamar shi, saboda dai yana ba da tsaba. To wannan ke nuna maka cewa al'umma tana buƙatar ƙara fahimtar tauhidi. Sannan abu na uku, bari ka ga wata jaraba ta zo. Da wata jarabawa ta zo da an girgiza mutane, sai ga da yawa tauhidi suna biɗar tashi. Mutum ya fara kame-kame kamar dai ba wanda ka sani a sahun nan tare da ku ba. Yanzu da aka zo corona, kamar yadda muka saba ba da wannan misali, sai a ce da ka buɗe Suratul Baqara, lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah dinna, zaka ga wani dan zare. To wannan zaren ka shiƙa shi ka sha, maganin corona ne. Kamin ka ce mai duniya ta ɗau zahi, wani ma ya maka vocal, malam wallahi na gan shi. To da ka gan shi sai me? In ce ka shiƙa ka sha? Bari a ce maka wani mai magani ya bayyana, ya ce shi yana da maganin komai, ya yi maholki ne, cikin maholki ya ga wani haske ya hwaɗo, hasken da ya hwaɗo aka yi mai magana, aka ce kaza kaza, bakin daji zai zauna, kamin ka ce wata ɗaya inda yake ya zangari. Sai ce ai maganin shi ba wata wahala ba ce, dala 2 ce ake bayarwa. Sai ga mutane rutututututu ana ta tahiya. Ko a zo a ce maka misali, a ce ga maganin tsari, a ce wani icce ne za a baka, garin icce ne shi zai baka tsari jama'a, garin icce. Sai ga mutum ya karɓa, ga maganin wurin jini ya karɓa. Kuma duk waɗannan masu cewa sun gane tauhidin ne, masu cewa sun gane tauhidin ne. Yayi ruku'i kaga laya ta dago. Duk wanda suka ce sun gane tauhidin ne ke wannan laya, kuma shirka ce. Ko an ba mutum dagumi, ko an ba shi guru, ko an ba shi wata sarƙa, ko an ba shi wani korho, ko an ba shi wata munduwa, ko wani zobe, saboda in ya je hilin daga in an harbe shi kar bindiga ta tashi. Mutane suna neman wannan. Da an ce ga wani mai maganin bindiga, sai ga kowa na ta ƙoƙari abin nan, shi dai an halbe shi kar ta tashi. Wanda ba za ka samu irin waɗannan magunguna sai ta hanyar sihiri. Sihiri kuma kafirci ne, rosa tauhidi ne. Ko a ce yuka ba ta shigarwa ne, kuma za ka gan shi a sahu na farko yana sallah. Duk wanda ka ce bindiga ba ta tashi gare yuka ba ta, wallahi mushriki ne. Sai ka shirka, sai ka zama mushriki sannan kake wannan sihirin. Tsahi ne ba wani abu ba. Tsahi kuma kafirci ne, ba a haɗa shi da sallah da ibada. Da haka dole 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 a nemi ilimin tauhidin nan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala Ibrahim wa Ibrahima, sannan ka ambata musu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, idh qala liqaumihi ibudullaha wattaqu, yayin da Annabi Ibrahim yake ce mutanen shi ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah.
In za ku yi bauta, ku bauta ma Allah shi kadai. Wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah shi kadai. Zalikum khairul lakum, wannan shine alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in dai ku masu ilimi ne, kuna da fahimta. Yace inna ma ta'buduna min dunillah, kadai waɗannan ababen da kuke bauta ma koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai, ba wani abu ba. Wa takhluquna ifka, kuma ƙarya ce kuke ƙirƙirowa lokacin da kuke cewa gumakan nan naku ko ababen da kuke bauta ma sun cancanci a bauta musu. Ƙarya ce kawai kuke ƙirƙiro. Abin da bai yi halitta ba, ba shi yayi duniya ba, ba shi ke juya duniya ba, ya zai a ce shi ya halicci, shi ya cancanci a bauta mai? Yace innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba sa mallaka muku arziki. Wato arzikinku ba su ke mallakar shi ba, Allah ne kadai ke bada arziki. To kaga wannan karatu har yau akwai masu jingina kansu ga musulunci da ba su gane shi ba. Mutum a aƙidar shi kana tattauna da shi zaka ga ya fahimci cewa bai dogara cewa Allah ne kadai ke bada arziki ba. Sai ga mutum yana ta shige shige, shi ne gurin boka yayi, shi ne gurin yan tsibbo, wani lokaci a ce ya kawo bakar kaza, wani lokaci a ce ya kawo bakin bunsuru, ai ta sa shi wannan musibar. Saboda me? Wai yana so ya samu arziki. Ko kaga bayan Allah ya ba mutum arzikin sai a ce ai akwai makiya, sai ka tashi tsaye. Baka samu ba wahala, bayan ka samu wahala. Sai ga mutum bai ji bai gani. Wani lokaci ma har ka isko wani an yi mai ɗakin da shi kaɗai ke shigar shi. Akwai tsahe-tsahe da tsubbace-tsubbace da surkulle wanda ake mai. A ɗauko wata dan ƙarerriyar laya a gama ta da ƙahoni a ce kara ta yi bakin gidanka. Ragon da ya sha yuƙa bai iya kare kanshi ba, ƙahon shi shi zai tsare ma gida. Akwai hankali a nan? To kai dace Allah kaɗai ke bada arziki. Annabi alaihi salatu wasalam ya gani cewa yadda ajalinka ke binka yana neman ka, haka arzikinka ke binka yana neman ka. Duk abin da Allah ya rubuta naka ne, ko an so ko an ki, sai ka same shi. Ai shi ne Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo bai hawa sama, ko ya hau sai ya gangaro. An fahimci wannan? Kenan baka buƙatar ka je ka ɓata imaninka domin neman arziki. A ce an baka tsaraka, kai ta turare kana shan hayaki. Shi ne wanda ya baka tsarakar da yace za ka samu arziki, kuɗi ba ya amsa gare ka don shi ma ya samu abin da zai samu. Me yasa bai riƙe maka shi tsarakar bai samu kuɗi ba tare da ya karɓa gare ka ba? Kamar yadda wanda zaka gani yan tsubba na yi ma wayo ne, a ce kawo kuɗi a yi ma kuɗi. Kai da ka iya kuɗi, me za ka yi da nawa kuɗin? Sai ka yi ma kanka ai. Amma kawo kuɗi, wato ka damƙe nawa sannan ka yi min kuɗi. A inda wani abu ka ce za ka yi min, da abun zai ɗan kama hankali. Amma in baka kuɗi ka yi min kuɗi, wannan bai kama hankali. Wato kana son kuɗi kai ma kenan. To tun da kana son su kuma ni in baka nawa kuma kai kuɗin za ka yi min. Akwai abubuwan da hankali lahiyayye bai karɓan su. Da haka Allah ne kaɗai ke ba da arziki. Innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqan fabtagu inda Allahi rizqa. Ku nemi arziki a gurin Allah, shi ke da shi, shi ke bayar da shi. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, mangazin ne taskokin arziki na sama da na ƙasa a hannun Allah yake. Shi ke cewa wani zai samu bana, wani zai talauce bana. Kaga in Allah ya kaddara zaka zan talaka, wallahi duk duniya ta taru talakan nan zaka zama. In kuma ya kaddara zaka zan mai kuɗi, da mai hasada da mai kyashi da mai tsibbo da mai me, duk abin da za su yi a banza za su yi, kana zaman ka arzikin sai ya isko ka. To wannan shine imani da Allah. Amma ka ce ka imani da Allah, amma har yanzu kana ganin cewa wai akwai wanda ke iya hana ka arziki. Kasuwa za ta cije ma mutum sai ya saka wani gaban shi, ya ce wallahi yana ganin tsiyar nan daga wane ne, tun da ya zo, tun da ya buɗe shago gurin nan na bar samun kasuwa. Saboda kana da raunin imani. Ko da ya je ya ƙulla wani abu, in ba Allah ya so ba zai faru ba. Da haka in ka ga abun ya same ka, to ko da ba shi ba sai abun nan ya faru. Da haka gaba ɗayan lamarin ka kamar da shi ga Allah. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya riga ya rubuta ma, sai abin da Allah madaukakin sarki Ya riga rubuta ma. Saboda rishin zaman tauhidi a zukatan mutane, za ga dan adam wannan yana maka barazana, dan adam irin ka yana maka barazana, sai ni zaka taba, zaka gani. Shikenan sai ga mutum ya kasa kwana. Wani ma ya bugo ma waya, wallahi malam, wani ya ce min zaka gani. Imanin ka ne da rauni. Yauwa, lokacin da ya ce ma zaka gani ɗin nan, ko da mari ya halatta, sai ka kwaɗa mai mari, sai ka ce to na so in fara gani daga yanzu. Da abin da zan iya maka, da abin da kaga ya same ka, wallahi kaddara ce daga Allah. Kar wanda ya saka ma tsoron wani wanda ba Allah ba. Allah ne kawai abun tsoro, dan shi ke iya zara numfashinka a lokaci ɗaya. In ya ce wani ajali ya kawai, shi kenan. Amma mutum bai iya baka aljanna, bai iya sa ka huta, bai iya ƙwace ma ranka, bai iya hana ma arziki, bai iya ɗage ma abin da Allah ya saukar ma. Me na kai tsoron wani? To kaga boka matsiyaci kazami, mutane na tsoron boka. Boka wannan kazami wannan, za ga mutane na tsoron boka. Mutum da ko cikin gari bai iya zama, cikin gari ya gagare shi zama, yana bakin daji, wai wannan ne zaka ji tsoro. Ya tai ma barazana, mu ba a taba mu, mu kaza, mu kaza, kusuwa. Ka dai samu mai raunin imani. Annabi Ibrahim ba ce mutane shi yayi fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ce ku je duk wanda ke iya makirci cikin ku gaba ɗaya ku je ku kulla, kar ku daga min kafa. Ku da kuke shirka ba ku ji tsoron Allah ba, ni ne zan ji tsoron ku, ku da ke shirka? Wannan shine imani, shine zaman tauhidi. Amma wani ya ta tayar ma da hankali, ya hana ka kwana, ya taima barazana. Wani ma kaga har ya kamu da hawan jini ko cutar tashin hankali. Da haka Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah, wa'buduhu, ku bauta mai, washkuru lahu, kuma ku gode ma Allah. Ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ne za a mayar da ku. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana gai annabiyihi Yusufa, yana mai hakaito, yana mai ba da labari daga annabin shi Yusuf yayin da yake cewa bayan an sa shi kurkuku, bayan yana gidan yari, ya ce ya sahibai sijin, ya ku waɗannan abokanai na guda biyu da muka haɗu a cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna? Tambaya ce yake musu, shin yanzu wai ababen bauta wanda suke daban-daban, wannan da nashi, wancan da nashi, khairun, waɗannan ababen bautan da suka saba ma juna aka rarrabu kowa da nashi, su ne mafi alkhairi, amillahu, ko Allah alwahidu, Ubangiji guda ɗayan da baya da kama, alqahar, wanda ya gallabi dukkan komai? Sai ce ma ta'buduna min dunihi, ba wani abin da kuke bauta ma kowa bayan Allah, illa asma'an, sai dai sunaye ne, sammaitumu, wanda kuka rada ababenku. Mutum ne zai je ya sassaƙo gumkin shi ya sa mai suna. Mutum ne zai zo ya ƙirƙiro ma aljannu suna da kanshi, ya ce wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. In kana so ka samu biyan buƙata, ka zauna kai wuridin sunaye. Asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum, sunaye ne da kuka kirkiro da ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujjar da Allah ya saukar a kansu. Inil hukmu illa lillah, ai hukunci ba na kowa ba ne sai dai Allah shi kadai. Amara Allah ta'budu illa iyya, kuma yayi umarnin kada ku bauta ma kowa sai shi kadai. Zalika dinul Qayyim, wannan kuma shine miƙaƙƙen addini wanda adda tauhidi kenan. Duk addinin da babu tauhidi ciki to ba miƙaƙƙen addini ba ne. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su da ilimi. Malai ce walaysa lil mushrikina, su wa mushrikai ba su da mustanadun, wata hujjar da suka dogara a kanta, fi shirkihim, wajen yin shirkansu. Duk wanda zai zo yana shirka, to shirkan nan tashi ba ta da wata hujja wadda ta kai a dogara a kanta. La min aqlin sahihin, ba su da hujja daga hankali ingantacce, wato hujja wadda hankali lahiyayye yana karɓanta. Wala min naqlin anil mursalina, ko abin da aka rawaito daga manzanni, ba su da wata hujja daga manzanni ko daga hankali lahiyayye. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aiko gabaninka daga cikin manzanninmu, a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya musu koma bayan Allah Ubangiji mai rahama wani ababen bauta wanda za a rinka bauta ma da ba Allah ba? Wato ba wani annabin da Allah ya aiko wanda ya bashi damar cewa ya bauta wani abin da ba Allah ba, ko ya kira mutane zuwa ga abin da ba Allah ba. Ma da ce wal ma'ana.
Ma'anar ayar shine annahu la yujadu ahadun minal mursalina, babu wani daga cikin manzanni da ila ibadati alihatin ma Allah, wanda yake kiran mutane zuwa ga abauta ma waɗansu ababen bauta tare da Allah. Babu annabin da yake kiran kai ce ka bauta ma Allah kuma ka bauta ma kaza. Ba wai ka bauta ma Allah ka bauta ma wani ba, hatta su manzannin da suka fi kowa, manzo bai ce maka ka bauta ma Allah ka bauta mini. A'a, manzanni cewa suke ku bauta ma Allah shi kadai. Shi yasa kuke gani Annabi alaihi salatu wassalam duk lokacin da ya ga wani yana so ya bashi matsayin Allah, to sai kaga ya hana shi. Duk lokacin da wani ya yi yunkurin ya bashi haƙƙin Allah, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya hana. A magana wani ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ma sha Allahu wa shi'ta, in Allah ya ga dama ka ga dama kai Annabi alaihi salatu wassalam, to abu kaza zai faru. Sai ce a ja'altani lillahi niddan, yanzu ka maida ni kishiya ga Allah. Saboda me? Ya ce in Allah ya ga dama kai ma ka ga dama, kenan ganin damar da Allah da Annabi ne za su yi. Kenan ya haɗa Allah da Annabi alaihi salatu wassalam cikin ganin damar. To sai Annabi ya yi gaugawa ya mishi inkari, ya ce a ja'altani lillahi niddan, kai yanzu ka maida ni kishiya ga Allah. Ya ce bal a'a, i watsi da wannan maganar, ma sha Allahu wahda, in dai Allah shi kadai ya ga dama. Kaga Annabi bai duka bashi haƙƙin Allah ba alaihi salatu wassalam. Da ya zo dab da yana kamin ya rasu yake cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu min dunillah. Yana addu'a, ya Allah kabari na ko bayan na mutu kar ka bari a bauta mai koma bayan ka. A bauta ma kabarin shi bai yarda ba. Kuma shi ne dan aikin Allah alaihi salatu wassalam, shi ne mafifici daga cikin halittu. A baya ba yi irin shi cikin halittu ba, kuma har kiyama ba za a yi ba, amma bai yadda a ɗauki haƙƙin Allah a bashi. Wani ya zo a babin gaisuwa ba babin ibada ba, yana so ya durƙusa ya ma Annabi sujada, Annabi ya ce a'a, ba a yi min sujada, sujada haƙƙin Allah ne. Da ina yi ma wani umurni ya yi ma wani sujada, to da mata zan ce ta yi ma miji, sai dai ni addini na babu a yi ma wani sujada. Amma kaga shedanin malami an durƙusa an yi mai sujada yana murmushi, ya je wa mutane a shirka, kuma yana karɓan kuɗinsu yana sa aljihu, kuma da suna addini. Amma annabin da Allah ya aiko bai yadda a yi mai sujada ba alaihi salatu wassalam. Saboda Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi ma rana ko wata sujada saboda halittu ne. Ku yi ma Allah da ya halicci waɗannan halittun, ku yi mishi sujada, ba su za ku yi ma ba. Kaga Annabi ya hana mishi sujada alaihi salatu wassalam. Kai ba wai ba Annabi haƙƙin Allah ba alaihi salatu wassalam, in ya gama ka cika yabon shi kana son ka huce gona da iri, to dakatar da kai yake. Kamar ka zo kana ta yabo kana koɗa ɗin nan, in ya ga ka fara wuce gona da iri, to sai ya dakatar da kai. Ranar sallah ko a cikin wani biki, wata kuyanga irin abin da mata suke yi a tsakaninsu, sai ta zo tana rere wani waƙe, tana ba da labarun abubuwan da suka faru a baya na yaƙuna da sauransu. Annabi na zaune alaihi salatu wasalam bai mata inkari ba. Can sai ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, a tare da mu akwai annabin da ya san mi zai faru gobe. Sai ce a'a, saboda zan taɓa haƙƙin Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ne masani gaibu. Tana cewa annabi ya san mi zai faru gobe, sai ce a'a, wannan ban da shi, ki ci gaba da abin da kike gayi a baya. Amma sai ga wani ya cika kujera ya ce shehin shi ya san gaibu. In ya si ba hawaƙe ya jingina maka shi ya ce in qultu li shay'i kun, ya ce yakan faru bila taswif, abun zai faru, wai an bashi kun fa yakun. Amma ga Annabi alaihi salatu wasalam da aka so a bashi matsayin Allah, haƙƙin Allah, sai ya inkari, tare da cewa shi ne yake kowa daga cikin halittun Allah. Haka Annabi alaihi salatu wasalam waɗansu suka ce ya sayyidana wa ibna sayyidina, ya kai shugabanmu dan shugaba, wa ya khairana wa ibna khairina, ya dan mafifi, ya kai mafificin mu da dan mafificin mu. Yace qulu bi qawlikum aw bi ba'd qawlikum, ya ce ku ga abin da ya kawo ku ko na sashen abin da ya kawo ku, kada ku bari shedan ya sa ku yi talallabiya ku saki hanya. Yace inna ma ana abdun, kadai ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma bawa ne na Allah kuma manzo na Allah. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce min bawan Allah manzo na Allah, kar ku wuce gona da iri.
Yace alaihi salatu wassalam, ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri a wajen yabon Annabi Isa, har ta kai suka ce dan Allah ne. Annabi ce kar ku yi mini haka, alaihi salatu wassalam. To kaga wannan ya nuna maka me? Annabi bai yarda ba a bashi haƙƙin Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan shaidan ya tashi batar da kai, sai ya nuna ma ai girmama Annabi na ƙarshe shine ka bashi haƙƙin Allah. In wani ya ce ma a'a, wannan haƙƙi na Allah ne, sai ya ce maki Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu kamar yadda muka saba ba da misali da sadaka, mutum ya ce ai sadaka saboda Allah da Annabi alaihi salatu wassalam. Sadaka addini ne ko al'ada ce? Addini ne, kuma ibada ce wadda ake baka lada a kanta. Ayoyi sun zo a Ƙur'ani da suka nuna a yi sadaka, a yi saboda Allah, a nemi yardar Allah. Kaga tun da ibada ce, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. To da ka ce a yi ta dan Annabi, to ka ce a ɗauko haƙƙin Allah ne a baiwa Annabi alaihi salatu wassalam, abinda shi da kan shi bai yarda da shi ba. To da an ce ma a ai sadaka haƙƙin Allah ce, ba a baiwa Annabi, sai shi ne ce to ka ji su maƙiya Annabi alaihi salatu wassalam. Wai yanzu kai da kake kare haƙƙin Allah, kake cewa a baiwa Annabi haƙƙin shi, a barwa Allah haƙƙin shi, wai kai ɗin ne maƙi Annabi. Kaga in kai ka zan maƙi Annabi, shi kuma maƙi ya zama? Maƙi Allah ya zama shi kuma, saboda haƙƙin Allah yake so a baiwa Annabi alaihi salatu wassalam. Girmama Annabi ba shi ba ne ka bashi haƙƙin Allah, ba shi ba ne alaihi salatu wassalam. Girmama Annabi shine kai imani da cewa bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, yana da kyawawan ɗabi'u, ba wanda ya kai shi, da duk darajojin da Allah ya bashi, duk matsayin da Allah ya bashi ka bashi. Amma shi da kanshi ya ga hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito, ya ce ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba na son ku ɗaga ni sama da matsayin da Allah ya mini. Da haka kai hattara, kada shaidan ya hito ma ta hanyar son Annabi ya batar da kai alaihi salatu wassalam. Babu wani musulmi da zai ce maka bai so Annabi, babu shi alaihi salatu wassalam. Dan ba ma za ka zan musulmi ba sai ka so Annabi alaihi salatu wassalam. Duk maki Annabi alaihi salatu wassalam ba da zai a ce musulmi ne. Son Annabi dole ka so Annabi ma kai sama da ranka. Ai shi yasa in Annabi zai ce ka je kai kaza ka mutu, to za ka je kai din ka mutu, saboda ranka ba komai ba ne a gaban umarnin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'i. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba ya zama cikakken imani sai ya hiso na sama da kowa, sai ya hiso na sama da iyayen da suka aihe shi, sama da 'ya'yan shi, da sama da dukkan raguwar mutane. Wannan shine so Annabi din na gaske. Kuma ai daga cikin alamomin da ke nuna kana so Annabi alaihi salatu wassalam shine a ganka kana bin karantarwar shi da sunnar shi. Da an ganka a ga masoyi Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi bai yawo kai buɗe alaihi salatu wassalam, to kai ma kana ganka kai buɗe. Annabi bai aske gemu, to kai ma ka bar naka. Annabi bai shan tuha, kai ma ka bar naka. Ka zo sallah ka yi ta tsaf irin ta Annabi alaihi salatu, to wannan ke nuna kana son shi. Amma yan ce a bar sunna, sai ce a to ai sunna ba dole bace. Idan baka bar gemu ba miye matsalar? Dan ka sha wando miye matsalar? Shikenan. Kuma in an jima shi wannan din da kuke faɗa da shi kan waccan sunna, sai ya dawo ya ce ba maki Annabi. Kai da zaka ce in an zo za a sa tufa a ɗage in namiji ne, saboda haka Annabi yayi alaihi salatu wassalam. Wannan sun Annabi yasa kage wannan. Kace mutane ku bar taɓa gemun ku, ku bar shi ya cika, haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gai. Son Annabi yasa kage wannan. Aka yi da sallah, ana sallamewa, kace mutane kar kowa ya yi addu'ar gidansu ko ta garinsu, kowa ya yi zikirin da Annabi ya karantar alaihi salatu wassalam. So Annabi yasa aka yi wannan. An zo za a yi ɗaurin aure, kace jama'a ga yadda Annabi ya ce a yi, a yi irin nashi alaihi salatu wassalam. Wannan duk sa Annabi yasa kake yi. Ka samu suna sai kace ai irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam. Duk bayan wannan tasbihi ma in ka zo zaka ce mutane kowa ya aje carbi, kai da hannu saboda Annabi yayi alaihi salatu wassalam. Shi wancan mai ce ma maki Annabi, da ya zo sai ya aske gemu, sai ya saki wando. Ya zo suna ya yi taron zanen sunan shi na bid'a, ya zo ɗaurin aure ya yi na bid'a, an gama sallah ya rinka zungura irin addu'o'in da su suka kirkiro abunsu. Ya zo yin salati ba irin na Annabi zai ba, wanda wani ya kawo a mafarki Ko wani ya da'awar cewa mala'ika ya zo ya kawo mai, shi za yi. In an zo za a yi aure, baya irin na annabi, irin nasu yake yi. Amma kuma sai ya ce ma kai ne maki annabi, kuma shi ne masoyi annabi. Wannan wani irin hankali ne, wani irin adalci ne wannan? Wannan adalci ko a garin su Fir'aun ban ce akwai irin shi ba, in dai shi ne adalci wannan. Wannan ba adalci a ciki. Ni da ke wahalar da kaina wajen me, ko in ce ni da ke rayar da kaina wajen yin aiki da abin da annabi ya zo da shi, kai da kana ma haɗa da wannan, kai ne masoyi annabi kuma ni ne maƙiyi annabi. To duk abin da ake rudar mutane da su kenan. Da an zo har da awar sunna su ce kai waɗannan ba su son annabi. Ba za ba ku kissar wani wanda ya ce an ce mishi masallacin nan namu ko kiran sallah aka zo tsallake suna annabi ake alaihi salatu wasallam. Haka a daji haka suka gaya mai, suka ce an ce ya ce mishi ba ma kiran suna annabi alaihi salatu wasalam, ko a kiran sallah in mun zo tsallake sunan shi muke. A wannan kwanar wadda ke tsakanin justice da waɗannan gidajen, a cikin kwanar nan muka ga wuri. To da ya ganni sai ya ga to yanzu tun da dai ga mutumin nan da kanshi, bari in tambaye shi. Muka gaisa, ya ce min wai da gaske ne an ce in aka kira annabi sai nace sallallahu alaihi wasallam? Ya ce to, ce ko da aka ce ba kuma annabi salati, wata tambayar da yake so ya min kenan, sai ya ji na yi salatin. Ya ce to ba gashi ba. Ya ce an ce min masallacin kama ko an kira sallah cire suna annabi ake. Na ce iko Allah alaihi salatu wassalam. Na ce mishi to ka bari yin azhar ta yi ka zo ka saurara ka ji za a kira sunan shi alaihi salatu wassalam ko za a cire. To haka za su yi ta yawo suna ƙarya, kuma ba abin da suka tsina nama addinin, ba sa karantarwa. In ma sun zo sun zauna suna karantarwa, to za ga tatsuniya ce da ƙoƙarin bayyanar da falalar kansu. Ka fahimci cewa shi yana da muhimmanci, shi wani ka taɓa shi matsala za ka samu, duniyar ka da lahiyar ka duk za su lalace, hirgitar da kai kawai zai. Amma kuma waɗannan su ne masoya annabi ne alaihi salatu wassalam. Amma wanda zai zauna ya saka littafin hadisi tun farkon darasi har ƙarshe qala rasulullahi kawai kake ji alaihi salatu wassalam, wai wannan shine maki annabi. Amma wanda zai zo ya ce wani shehi saboda tsananin karama ya tashi ya hira sama ko ya yi tahiya bisa ruwa, tatsuniyar da ba karamar ma ba ta gaske irin wanda shari'a ta yadda da ita, wannan shine masoyi annabi. A ce maka daga cikin karamar shehuwa ne in ya daga kai haka ya ga sunan ɗaliban shi cikin wuta, to sai ya share ya ce a dawo da su cikin aljanna. Ko a ce malam wani saboda tsantsar karama ɗalibin shi ya mutu ko ɗan shi ya mutu, ya ce ma Allah bai yarda ba, shi lokacin wani bai ba a gurin shi, sai a ce ma mala'iku to ku yi haƙuri ku dawo da sunan. To wannan shi ne mai karama, wanda zai buɗe baki ya ce ba dan yana jin kunyar Allah ba da zai yi birgima a cikin wuta ta mutu, shikenan ma kowa ya huta. Ba ku shi na gane ba wanda ya ce in Allah ya in ya wata kalma ya gai da bai iya maimaita ta, wato mafi saukin kalma in mun fassara ta, in wai in Allah ya kuskure a Qur'ani suke gyara mai. Kuma wannan da sunan musulunci yake, da sunan shehi ne, da sunan malamin addini yake wannan, ko wani musulunci, ba wai kiristanci ko yahudanci ba. To kaga irin waɗannan suke kashe addinin Allah, su lalata addinin Allah, kuma su yi kasuwanci da addininka. Yanzu duk inda ka ga wani gawurtaccen malami na bid'a, to sai ka isko akwai wani haraji da ya dora wa mutane na kuɗi da suke bashi. Sai a ce hadayin shehi. Wallahi akwai garuruwan da in shehi zai zo sai a ce maka duk gari an azama kowa shika shika, duka ƙauye a cikin talakawa. Tsohuwa za ga ta yi neman gujiya ta je ta sayar, ta zo ta ba da hadaya. Bayan shi yana yawo cikin V8 a cikin etage, ita da noman gujiya take, zai karɓi kuɗinta da suna hadaya. Sannan ba ɗai rana da zai zauna ya ce muku ga yadda ake sallah, ga yadda ake azumi, ga yadda ake arwalla, ga yadda ake wankan janaba. Sai dai ya zo ya zauna cikin kujera kuna rawa kuna bugun ƙirji, bakin abin da kuke yi kenan. Ba ruwan shi kun iya karanta Qur'ani, ba ruwan shi kun hardace hadisi ko kun hardace a shi. Dama abin da ya sani in ya mutu kujera shi akwai mai ita, shi ne ɗan shi. Ku yadda kuke cikin wahala ku yi ta rawan nan da ku da 'ya'yanku, in kun mutu 'ya'yanku ke ramfalason ku a rawa, shi kuma a kujera in ya mutu ɗan shi ke ramfalason shi a kujera. Shi yasa da kun zo kun fara wa'azi na a karantar da mutane addini sai gaba su so, sai su ce an ka tashin hankali, wannan wa'azin su ba sai a'a, ka san aljihunka za a ruhe shi ne kawai. Saboda duk wanda ya fahimci addini ba zai tsaya kana wahalar da shi ke ta karɓan kuɗin shi ba. A sunna ne kawai zaka ga babban malamin gari ya kasa biyan kuɗin hayan gidan shi, amma a bid'a kiran ka ne za a ce kai ana buƙatar miliyan kaza, kuma a cikin farin ciki mutum zai kawo su, bai shi bai gani.
Amma kaga sabanin waɗansu daga cikin ɗaliban sunna, shi in kai mai maciyan mare na kai ke kamar in ka samo zakka ka ce wani ga jika 20, to in ya koma gihe sai ya fara tunanin wai 20 ɗin ga su ne kamata a bani ko anya ba 50 ba ne, mala ya cire 30. To amma da matsar shi kake yi ka ce kawo 20 in wata ya mutu, to zai zo ce mala ya haƙuri ga 10. Yanzu bai wancan tunanin saboda an samu gallaza mai. To wannan shi yasa Allah ya gayi cewa cikin Qur'ani, inna kathiran min al-ahbari war ruhban la yakuluna amwalan nasi bil batil. Da yawa daga cikin malamai da masu ibada suna cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya, kuma yasudduna an sabilillah. Bayan sun ci dukiyar ku kuma su kange ku daga fahimtar addini. A barka ba fahimtar tauhidi, ba fahimtar sallah, ba fahimtar azumi, ko arwalla baka iya ba. Kaga mutum ya shekara 60 tsayi yadda ake tsayi cikin sallah bai iya ba, kuma ƙarƙashin wani malami yake, shi ke hidima a gidan tun yana da ƙarfi, su ke ma malam noma, su ke mai wanki, kai akwai waɗanda har matar malamin su ke ɗaukar mata ruwa, amma kun bai zauna ya karantar da su ba. Wani irin cin amana ne wannan? Mutum ya ba da rayuwar shi saboda kai, ya yi ma wanki, ya yi ma noma, ya yi ma matarka wanki, ya ɗauko mata ruwa, in gidanka yana buƙatar ce duk shi zai, amma ba ka iya zauna ka koya mai ƙur'ani, ka koya mai tauhidi, ka koya mai yadda ake bautar Allah. Duk wanda kai ma wannan ka ci amanar shi, ka ci amanar shi. Shi yasa har 'yan agaji waɗansu da ke cewa su 'yan agaji ne, yayin mutum bai karatu iyakacin shiga din malamai, wallahi ka cuci kanka. Malam zai kurɗe aljanna ya barka. Ka je kai karatu, kar wanda ya zo yana wahalar da kai. In aikin addini ya taso wanda kake da iko ka yi, amma ba inda aka ce kai addini da jahilci. Ka yi shekara 10 kana agaji amma ko alari baka iya ba, baka iya usulul thalatha ba. Da za a tambaye ka sharuɗan kalmar shahada baka sani ba, kai iyakacin ka gadin motoci. Za ka gane baka da wayo wallahi. Kar ka cuci kanka, kar ka cuci kanka. Allah ya ce madaukakin sarki, la mala ya ce wal ma'ana, ma'anar wannan aya, annahu la yujadu nabiyyun, ba a samun wani annabi, la yujadu ahadun min al-mursalina, ba a samu wani ba, ko ba a samu wani daga cikin manzanni wanda da'a ila ibadati alihatin ma Allah, wanda yake cewa a bauta ma wasu ababen bauta kuma bayan Allah tare da Allah. Bal kulluhum, a'a dukkan su gaba ɗaya su manzannin da annabawa, min awwalihim, daga harkon su, ila akhirihim, har zuwa ƙarshen su, yad'una ila ibadati llahi wahda, suna kira ne zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, la sharika lahu, ba ya da abokin tarayya. Saboda ƙurewar lokaci ne ya kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.